Wahalar tafiyar kawai ta kai wurin da saboda kishi za a sauka, mutum ya sauka, sahabi ya sauka, a yanka raƙumi, ba a son komai a raƙumi, ruwan da ke cikin shi za a kwashe sahabbai su sha.
La ilaha.
Amma mun zo muna cin banza, sai mutum ya buɗe baki ya zabi a ce zai yi magana da bai dace akan sahabi ba. Kuma sahabi ne ko ma yaya yake da shi aka yi wannan abin. Don Allah sai Allah ya taɓa da shi. Don Allah sai Allah ya taɓa da shi. Saboda haka mu riƙe koyarwar manzo Allah. In ka zo ka sahabi manzo Allah sallallahu ka kama bakinka in ba kyakkyawan abu za ka faɗa ba. Manzo Allah ba sahabi ba, ba sahabi ba. Mutum ɗan uwanka musulmi mumini ya ce kar ka ambaci ɗan uwanka in ya mutu sai da aikin alkhairi. Domin in ɗan uwanka ɗan giya ne, ɗan uwanka mazinaci ne, ɗan uwanka ɓarawo ne, ɗan uwanka maluɗi ne, ɗan uwanka ha'ini ne, in kana maganar sa a lahira kawai sai mala'iku na nuna masa a littafi. Kana faɗa ana nuna masa. Kuma za a kama shi da wannan laifi. To ashe annabi bai so mu ba, annabi bai mana nasiha ba. Da za ka bari mala'ika ya samu hujja akan ɗan uwanka da bakin ka kuma wai an gama ila kana da kaga duka aka addu'a ke. To balle sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kama bakinka akan sahabbai balle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani mizani, wani mudu da Allah ya tafi ba Allah ya zo duniya ya miƙa ma kowane musulmi mudun na hannun shi, shine mudun kar ka gaya mu wani abin da gaya maka ba zai maka daɗi ba. Wanda ka ya isa. Kuma haka yake, kar ka aikata da wani abin da kai in an aikata da kai ba zai maka daɗi ba. Yadda wani sahabi ya samu manzo Allah ya ce Rasulullahi, ni ba musulunci ke na zan yi addinin musulunci, amma ya Rasulullahi wai ka ce ban da zina. Sai ce eh. To me yasa? Sai ce to zinan nan dai da za ka yi ko ƴar wani, ko ƙanwan wani, ko yan wani, ko ma uwan wani zai kasa haka? Sai manzo Allah ce duka waɗannan guda uku in an yi da wata a cikin naka za ka so? Ce ya ce a ba su ba su. Ce kai Rasulullah ka iya shirye da mutum.
Allahu Akbar.
Za ka so?
Allahu Akbar.
To ya za ka zauna kana faɗin abu mara kyau a wajen waɗanda Allah ya saukar da aya fiye da guda 60 yana yaban su? Fiye da 60 ana yaban sahabbai. Ayoyi daban-daban ana yaban su, ana masu kirari. Kai kuma ka zo ka saki bakin ka kana faɗa abin da ai sahabi wani ce kai sahabi ne. Gwamna ba an zage shi ya sa an je Zamfara an kawo mutum ya kulle shi ya zage shi haka kawai. Ko ba haka ba? Ba zage shi kawai aka je aka kawo shi aka ci zane shi ba. To kuma gaskiya ne, ba alfarmar kujerarsa yake karewa. In ya sauka ka zaka zai zage ka. Amma na kan gwamna, gwamna ne, shugaba ne, ko ba ka so. Da muka gan su ne shugabanni ne ko ba mu so. Annabi Musa alaihi salam ya ce wa ya Allah, ya zan yi in gane ka yarda da mu, ya zan yi in gane kana fushi da mu? Labarin da ban tsoro. Sai ce kun lokacin da kuka ga na ɗora muku masharranta a kanku, to ina fushi da ku.
La ilaha illallah.
In kuka ga na zaɓo na gari na ɗora muku, to na yarda da ku. Ba na ba da ka sake zagin wani? Ashe mu ne duk abin. Haushin guda ɗaya ne. A mu ne masu laifin, Allah ya ɗora mana masu laifin, in ya ɗora masu laifin. To haushin su ai suna cikin ni'imar duniya. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Suna cikin duniya, shi ne abin haushin. Shi yasa aka baki ka ɗan ɓaci a ɗan musu wani abu haka. Ka san mutum. To saboda haka ɗan adam ko ɗan uwanka ne ka kama bakin ka gaban sa, gaban zagin sa. Ai mun karanta kisan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, irin girman Sayyidina Abubakar. Irin girman Sayyidina Abubakar da suna tare da manzo Allah, wani mutum ya zo ya zage shi sai ya shiru. Ya ƙara zage sai ya shiru. Ya ƙara zage shi sai ya bayar ya zage shi sai ya tashi. Saboda Allah ya tashi suna tare. Manzo Allah ya tashi. Wani sun gama sai su samu manzo Allah suna ya mutum ya zo na tashi kuma da yi na uku na rama kuma yanzu ka tashi ka bani. Ya ce eh, ai da yana zage ka farko kan shi mala'ika ya zage shi.
Allah.
Mala'ika ba zai zage ka ba sai da zagin Allah.
Allahu Akbar.
A kuma mala'ika ya tsine maka, Allah ya tsine maka. Ba ruwan shi da mutum, shi ba abin da ya dame shi, mala'ika shi ba abin da ya dame shi. Yawwa, in ya tsine maka Allah ya tsine maka. To shi ke ya ce da ya zage ka na farko ya zage ka kai shi mala'ika ya rama. Na biyu ya rama maka. Na uku kana zage mala'ika ma ya tafi abin shi da karama. Ni ba sai gobe da ba mala'ika ba zan zauna a wajen ba. To dan uwa karatu ne ba a ƙasa, gashi na a shimfiɗe wanda za mu gyaru, mu shiryu, mu kuma nutsu.